Assalamu alaikum. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu yi muku bayani ne akan wani application wanda idan har ka so za ka ƙirƙira kira da kanka ba tare da sai ka jira wani ya kira ka ba. Application ne za ka rubuta sunan wanda kake so ya kira ka, sannan kuma za ka sa number duk da ka ga dama, ko ta ƙasar waje ko ta Najeriya ko ma ta wacce ƙasa ce. Kai dai kawai kana so a kira ka a cikin mintunan da kake so ko sakannin da kake so a kira. Da haka kada ku manta, da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sai ku danna mana share da like. Idan kana da wata tambaya, da Allah ka daure kai mana ita a ɓangaren gode. Ku biyo mu cikin bidiyon ku ga yadda za mu je mu nuna muku yadda za ku ƙirƙiri kira ba tare da kun wahala shiga. Kamar yadda muke faɗa muku, insha Allahu za mu yi darasi ne akan wannan application ɗin da za ka je ka ƙirƙiri kira da kanka. Duka wanda kake so ya kira ka, za ka rubuta kana son wane ya kira ka, a Najeriya ne ko kuma dai ƙasar waje, duka dai duk inda kake so za ka tsara ka kira ya kira ka akan adadin mintunan da kake so ya kira ka ko kuma 'yan sakannin da kake so ya kira ka. To ba tare da ɓata lokaci ba, ya kasance dai a ce in kana da ko in ce ma tunda dai Android ne, ya kasance ka shiga Play Store. Idan kuma iPhone ne zaka shiga Google Play. To yanzu za mu je mu nuna muku, bari mu shiga Play Store ku gani. Yanzu gashi mun shigo Play Store. Sai ka rubuta assistant. Ok. Call assistant. Sai ku yi haƙuri, yanayin network ne. To kada dai mu ɓata muku lokaci. Yanzu mu kai tsaye dai muna da shi, don haka bari mu fito daga can tunda muna da matsalar network. Kun gan shi nan. Yanzu gashi mun shigo kan application ɗin. A matsayinka na wanda baka da shi, idan ka je ka yi download ɗinsa, installing, sai ka zo ka shiga kansa, zai nuna maka allow. In ka danna allow, sai ka zo wannan plus ɗin, shi za ka danna. Kun ga mun danna. To yanzu mun shigo nan. Idan kana so, kun ga yadda suka rubuta, sun ce select contact. In kana so wannan select contact ɗin, sai ka danna kan wannan ɗan mutum ɗin da aka rubuta alamar plus a kansa. Idan kana so za ka ɗauko number kenan. In kuma ma ba haka ba, za ka rubuta duk number da kake so ga gun nan. Sai ka goge haka. Mun goge wacce take a kai, sunan da yake a kai, sai in ce kamar Zainab. Ina so Zainab ta kira ni. Kawai bari in sa number da na ga dama haka, 07031569014. In muka duba za mu ga number 070 3151 5690 0 14. To kawai in ka danna, sai ka zo ka wannan search dual call ɗin nan, search dual call, kawai sai ka danna kan shi. Yanzu kun gani, nan take kun ga kiran ya shigo. Saboda na kashe abu nan ɗin ne, ba na son ya kasance a ce ƙara tana damu. To ta haka za ka ƙirƙiri kira ga duk wanda kake so ya kira ka. Amma fa a yi hankali, saboda wannan yanayi ne na ƙarya ga samari ko 'yan mata. Don haka a taƙaice muka yi wannan darasin domin mu nuna muku yadda za ku yi ku ƙirƙiri kira na da kanku. Za ka iya ɗauka, za ka ga mintuna suna ƙirga kamar yadda kira yake. Kawai za ka kara kunnenka ka yi duk irin maganganun da kake so za ka yi. To amma kun san fa kira ne wanda ka ƙirƙira, kuma shi wanda ya kira kan ba zai san ya kira ka ba. Haka zalika kai ma kuma ka san cewar ba shi ɗin ya kira ka ba. Kawai dai ka ƙirƙira kira ne saboda ka burge kanka da kanka ko kuma ka burge wani. So a taƙaice a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu. Roƙonmu dai kawai ku ci gaba da yi mana subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku danna like da share. Mun gode, mu haɗu a wani sabon bidiyon wanda za mu ƙara kawo muku darasin da zai ƙayatar da ku kuma ya ilmantar da ku.